Wata mata ta sake kashe mijinta a Bauchi. Aminu J Town da Amdaz sun shiga gidan aure a lokaci ɗaya. Wasu muhimman al'amura guda biyu sun faru da wasu fitattun mutane guda biyu kuma a lokaci ɗaya. Abubuwan kuma su ne aure da aka ɗaura na fitaccen mawaƙi kuma jarumi a Kannywood wato Abdullahi Amdaz da kuma fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town, inda dukkansu biyun suka zama angwaye a kusan lokaci ɗaya. Abin da ya yi kama da a ce shirya shi aka yi, amma kuma kwata-kwata ba shiryawa aka yi ba, kawai dai faruwar abin ce ta zo a kusan lokaci ɗaya. Sai da shi Abdullahi Amdaz wannan shine aurensa na biyu, shi kuma Aminu J Town aurensa na farko, wanda tun a baya akan wannan tasha mun kawo muku labarin auren nasu. Auren Aminu J Town da matarsa mai suna Maryam Umar Hassan wadda ake wa laƙabi da Mimi, shi aka fara ɗaurawa a ranar Juma'a 29 ga watan Disamba shekarar 2023, inda shi kuma Abdullahi Amdaz aka ɗaura nashi auren da amaryarsa mai suna Aisha Umar Timta a washe garin da aka yi na Aminu J Town. Wato shi na Amdaz an yi shi ne ranar Asabar 30 ga watan Disamba shekarar 2023, wato dai kwana ɗaya ne kawai bambancin auren. Shi na Aminu J Town an ɗaura shi ne ranar Juma'a, shi kuma na Amdaz aka ɗaura shi ranar Asabar. Idan ma kuma kun lura, za ku ga sunayen iyayen amaren nasu ya zo iri ɗaya. Ma'ana ita matar Amdaz sunanta Aisha Umar, ita kuma matar Aminu J Town sunanta Maryam Umar. Duk da cewa amaren guda biyu ba su da wata alaƙa ta jini, hasali ma ba a gari ɗaya suke ba. Shi Amdaz ya ɗauko matar shi ne a garin Maiduguri, jihar Borno. Shi kuma Aminu J Town wadda ya aura 'yar garinsu ce, wato garin Jos, jihar Plateau. To yanzu da dukkan waɗannan angwaye guda biyu, wato Amdaz da J Town, tuni an kai su ɗakin matayensu. Ga kuma ɓangaren Aminu J Town a lokacin da ake musu nasiha irin wadda ake wa ango da amarya a ɗakin aurensu, inda ake gaya wa amarya cewa kar ta sake ta dinga duba wayarsa. Idan mata ga an kira shi a wayar, to ta kai masa wayar ya ɗauka da kansa, amma ita dai kar ta ɗauka. Inda mai nasihar ya ƙara gaya wa amarya cewa ko da mahaifiyar Aminu J Town ce ta kira waya, bai kamata ta ɗauka ba, sai dai ta kai masa wayar ya ɗaga da kansa.
Ki ba wayarsa, wallahi yana kashe aure. Kin gane? Ko maman shi ma bai kamata ki ɗaga ba. Dan haka alal akalli da mutum ya ba ki aure, mama ta kira. Wannan shine hankali, shine sanin ya kamata. Kuma duk lokacin da ranki ya ɓaci, ki kwantar da hankalinki, kar ki kai ƙara Aminu. Wallahi aure na mutu a kai ƙara. Aure na mutu a kai ƙara da yawa. Za ki iya gyara abubuwan ki tsakaninki da Allah. Namiji fulawa ne. In kin so ki wani fulawa, in kin so ki cincin, in kin so ki alkubus, idan kin so dan wake, duka ana canza namiji da wannan. Ita mace Allah ya mata wannan ni'ima.
Daga kafa ki da kyau, baby. Ku ɗauko ta mana. Ku kusa yarinya ta kusa ta faɗi. A ƙasa kuma, baby.
Kuma kan kujera ki kuma kusa da ai biyayya kenan.
Ki koma
Zo ki zauna a nan, baby.
Zauna a nan.
A umarni ya bata.
Tashi. Na ci ki zauna can kusa da mijinki.
Come stay.
A sa ka kujera, ki zauna a can, ki zauna a can. A ki zauna a wajen.
Anti Umma.
Anti, umarni.
Kamar ya mun takura ka.
Wallahi kun takura mu. Mun rago ga gidan.
Zan mu rako ka gidan amaryarka. Yanzu duk wannan karatun da kake suke zaune a nan wurin, dukkan yanzu so kake mu bari. Ga wancan.
Ake mai amma yana magana.
Ana yi ma faɗa.
Eh, yanzu za mu shigo sulu ne.
An fara faɗan ne?
Eh.
Idan abin da aka
Kaga ka nutsu. Eh, muna.
Kafi mu sani.
Kai shiru ba.
Kai shiru da bakin da aka ce. Baran baran.
Ka yi ado shiga ban ɗaki.
Addu'a shiga bayan gida.
Eh.
Tana zuwa duk sai mun yi practice. Ai ko ban iya bai da ta iya ba. Na san wa na aure.
Dole. J Town.
Ni tambaya ta ɗaya.
Kawai kiɗi ne yake. In ba so nake ku tafi yanzu ba Allah.
Dambo.
Ai mun kawo ka.
To haka dai su ma Abdullahi Amdaz da matarsa an yi musu irin wannan nasiha kamar dai yadda ake wa ango da amarya. Ga kuma ɓangaren Amdaz inda amarya da 'yan uwanta suke ta share kuka, wanda ya kama da waƙar nan da ake cewa ni da ke a yau mi ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba, ɗiririr 'yar uwa rabin raina ban so miyo rabuwa.
Ba komi, ba komi, Ubangiji Allah ramshe sa haƙuri za a yi haka Allah ya jarabce mu. Eh, ba komi, haƙuri za ki yi albarka. Ki tashi yana. Amin. Allahu Akbar. Mata a gidan manya. Ubangiji Allah ji kan iyaye.
Allah ji kan iyaye da kakanni. A ɗora mana fatiya, a ɗora mana fatiya. Allah sa mu fara a sa'a. Masha Allah, masha Allahu akbar. Amin. Ubangiji kuma ya wannan ɗin. Amin.
Eh, ku je wai suna jiran ku.
Ba komai, Ubangiji Allah ya ramshe su. Sai haƙuri, sai haƙuri, haka Allah ya sa ya gani. Haƙuri za a yi.
Yi haƙuri.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, wata amarya ta caccaka wa mijinta wuƙa ta aika shi lahira a lokacin da yake ƙoƙarin yin kwanciyar aure da ita. To fa, mata, mata, mata. Wata mata a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya ta aika mijinta lahira ta hanyar daddaɓa masa wuƙa a sassan jikin shi a daidai lokacin da ya zo domin ya kwanta da ita ya raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayinta na matarsa. Ita dai wannan matar aure amarya sai da ta lura mijin nata ya sakankance ya zo kwantawa da ita a matsayinta na matarsa ta sunna, sai ta lalubo wuƙar da ke kusa da ita ta dinga caccaka masa har sai da ta tabbatar ta raba shi da wannan duniyar. 'Yan jarida sun tambayi wannan amarya ya aka yi wannan al'amari ya faru, sai ta kada baki ta ce, an yi mana aure, ya zo zai yi lalata da ni, shine na ƙi yarda, shine ya mammare ni, shine na ɗauko wuƙa na daka masa a ƙirji, inda na caka wuƙar ma ɗan kaɗan ne, shine ya faɗi. A lokacin da ya faɗi ba jini a jikinsa. Sai an ka garzaya asibiti, an ka ce rai ya yi halinsa, ya rasu. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, DSP Ahmad Muhammad Wakil, PPRO na Bauchi Command, ya ce yarinyar mai suna Salma, 'yar shekara 18 a duniya, an yi mata auren dangi ita da ɗan uwanta, duka-duka auren nasu kwanansa 11. Sai dai 'yan sanda sun tambayi Salma ko akwai dalilin da ya sa ta kashe mijin nata, ta ce babu. Wanda a ƙarshe da 'yan sanda sun yi bincike akan kisan, sun kuma gano cewa ba komai ne ya haddasa kisan ba sai dalilin saduwar aure. Idan zai sadu da ita ne a matsayinta na matarsa, ita kuma ba ta so. A haka a haka har abin ya kai ga ta raba shi da duniya. To mata dai suna ƙara zama ababen tsoro a idanun mutane, ko kuma a ce wasu matan, saboda abin ma yana nema ya zama ruwan dare, yadda mata suke ta aika mazaje lahira. Abu kaɗan sai mace ta ɗauko wuƙa ta caccakawa mijinta. Har yanzu a ƙasar Hausa ba a taɓa jin wani namiji ya kashe matarsa ba, amma kuma idan zaka ƙirga matan da suka kashe mazajensu sai ka ƙirga masu yawa. Matan da a ɗabi'arsu aka san su da tausayi da jin ƙai da kuma tsoro, amma kuma duk da haka su ne masu hannun kashe maza.